Yana daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana bisa harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai faranta rai ga wannan al'umma shine cewa mutane uku addu'o'insu Allah ya yi alkawarin ba su da shamaki, karɓaɓɓu ne a wurinsa. Na farkonsu shine halin da muke ciki, halin azumi. Mutumin da ke cikin hali na azumi baya buƙatan bin wata hanya ta saɓanin shari'a wurin ya roƙi Allah, yana kusa da mahaliccinsa ta hanyar wannan ɗa'a. Mutum na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutumin da aka zalunce shi. Wanda aka zalunce shi yayi addu'a, to addu'an ta bata da shamaki. Allah kai mana tsari daga zalunci. Sannan na uku shine addu'a mutumin da yake matafiyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala na karɓan addu'ansu. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa a duk lokacin da wasu mutane suka gayyace ka, ka ci abinci kana mai azumi, suka gayyace ka buɗe baki, to yana daga cikin addu'ar da ake musu shine cewa mala'iku sun mai azumi ya yi buɗe baki a wurinku, mala'iku kuma sun ci abincinku, sannan kuma albarka Allah ya saukar da albarka a tare da ku, kuma sannan ya zamto cewa mala'iku sun sauka daga inda kuke, ma'ana sun dabaibaye inda kuke da zama. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi a matsayin labari, amma yana matsayin addu'a ne. Sannan yana daga cikin muhimmancin addu'a ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi albarka a yin sahur, sai kuma ya nuna mana in mun zo ƙarshen azumin da addu'a za mu buɗe bakinmu, domin yana cewa ƙishin ruwa ya tafi, jijiyoyi wato sun an yayyafa ma jijiyoyi ruwa sun farfaɗo, sannan kuma lada ya samu a wurin Allah insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa masu albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba sai da ya ce mana ibada ka cokan ɗinta ma ita ce addu'a. Yana daga cikin ladubba da ake so musulmi ya kiyaye a lokacin da ya zo yin addu'a, matuƙar yana so ya ga abin da yake nema, to lallai ya tabbatar Allah kaɗai ya roƙa a cikin dukkan abin da babu mai iya sa in ba Allah ba. Wannan yana daga cikin abin da ke sanya mutum ya ci nasara a cikin rayuwarsa, domin Allah ta'ala ya ce, Ubangijinku ya ce ku kiraye ni zan amsa muku. Don haka dukkan wanda ya kirayi wani mamaci da sunan ya biya masa buƙata irin bukatun da Allah ke biya, ko da mutum ya kira wanda baya nan a halarce da nufin ya masa wani abu na ɗauki irin ɗaukin da Allah yake yi, ya zamto mala'ika ne ko aljani, to lallai mutum in yi haka a cikin halin tsanani ko yalwa, tabbas ya haɗa Allah da wani a cikin abin da Allah ya hani akai. Ya Allah kai mana tsari.